الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، hadaran babban limaminmu, limamin wannan gari mai albarka, Imam Asakwari, a Sheikh Muhammad Al-Habib, hadara na babban mutum wannan Allah ya ga dama ya cire shi a cikin wani yanayi ya kawo shi a cikin wani yanayi, shine malaminmu Ustaz Muhammad Nuruddin. Hadara na faudanmu, hadara na manya-manyan malumma da ke nan da almajirai, muna cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillah, maluma sun nema mu ce wani abu tare da ga manya-manyan maluma wanda za fi amfanuwa da su a kanmu, amma saboda kyautata zato. To alhamdulillah, za mu yi magana akan abin da muke ciki yau da kullum, saboda mu ƙara tabbata a kai, wanda ke da alaman shakku kuma ya ƙara tabbata a kai, ya rabu da shakkun, shine batun ɗarika Tijaniya. Da farko za mu shiga cikin littafin nan na babban malaminmu a Sheikh Ikilil Sa'id Muhammad, mai suna Al-Khulasatul Muhammadiyya. Yana cewa mahiyar tariqatul Tijaniya. Me ake cewa tariqatul Tijaniya? Shine yana mana jawabi kamar haka, yana cewa hiya madrasatun ussisat litta'awuni ala al-istighfar was-salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam wal ikthar min qawli la ilaha illallah. Wai idan an ce dariƙa Tijaniya, wai wata makaranta ne wanda yake aka assasa akan taimakon istighfari da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan da yawaita faɗin la ilaha illallah. Wannan shine ɗariƙa. To amma wai li kulli shay'in shartun, komai yana da sharati. Sharaɗi ɗariƙa Tijaniya ya kai 40. Muna da shartun kamaliyatun, muna da shartun lazimatun. Muna da sharati wanda yake na kamala ne, wanda yake ta ta'allaku bishas, wanda yake ya rataye ga ainihin mai ɗarikan ne. Sannan muna da wanda yake ya rataye da ainihin ɗarikan da kanshi. Da farko idan mutum yana wanga shine ɗarika, istighfari da salatu annabi da la ilaha illallah. Da farko za mu yi lazumi, mu yi lazumin marance, mu yi na safe, mu yi wazifa, mu yi la ilaha illallah. Da farko mutum da safe in ya tashi misali zai istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100. Bayan sallar la'asar ma haka. Idan mun zo wazifa za a yi astaghfirullah al'azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 30, salatin annabi 50 bi ayyi sigatin, kowane siga zaka iya yi. Amma malumma sun ce idan kan karanta salatul fati ya fi, musamman kan wazifa. Sana ila illallah 100, a karanta jawharatul kamal 12, jawharan ma shi ma salati ne. Sa'an nan za ila ilaha illallah, la ilaha illallah. Malumma sun ce idan ya wuce ka kana son karanka, ko ka yi shi 1000, ko ka yi shi 2,200, har zuwa 600,000 za ka iya yin shi haka. To wayan ga abin nan ga koron ga shine ɗarikan shin kenan. Da wani zai tambaye ka menene matsayin maulidi a cikin nan, ba ɗarika ba ne. Maulidi ba ɗarika ba ne. Mutum ya zo wurinka yana neman ku yi ganawa na sunan Allah, ba ɗarika ba ne. Balle in wani abu ya zo in ya shafta ma shi ka ce ɗan darikan nan kaza, a shi halin shi ne, abin da ya koyo kenan. Amma ɗarika bai wuci wanga abin ba.
Salatu annabi da la ilaha illallah da istighfari, wannan shine. Sa'annan wazifan nan zai iya yiwa ka yi shi da rana, zai yi ka yi shi marance, amma maluma sun ce idan ka yi shi marance ya fi daidai. Sa'annan na biyu, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana gaya mana cikin diwani, yana ce mana: famal wirdu illa dhikiru lillahi wahdahu, tusalli ala al-mukhtari khairi wara'i, fama fihi zikiru shaykhi aw zikiru ghairihi, fa wirdi lidai al-abdi ainu dawa'i. Wai famal wirdu, ba komi na wirdin gaba, illa zikiru, sai dai ambaton Allah. Istighfari ambaton Allah ne, la ilaha illallah ambaton Allah ne, sa'annan ga salati ala nabi. Famal wirdu illa zikiru lillahi wahdahu, tusalli ala al-muhtari khairi wara'i, fama fihi zikiru shaykhi aw zikiru ghairihi. Yace a cikin wuridi ba za ka ji sunan Sheikh Tijani ba, haka ba za ka ji sunan gairihi ko Shehu Ibrahim ko wani wannan ba. Shi ya ce fa wirdi, wanga wurdi na wanga na Tijaniya yana ainihin fa wirdi lida'il abdi ainu da wayi, wai magani ne na bawa wanda yake ainihin sun san magani. Annabi sallallahu alaihi wasallam na ce mana wai komai yana da abin da ake goge shi da shi, amma abin da ake goge zuciya da shi shine zikirin Allah. Da wani zai iya tambaya, wannan darikan ina kuma ya fito, alhalin Qur'an ya ce mana al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati zuwa ƙarshe. Idan kai wanga tambaya sunanka almajiri, akwai alaman kana bukatan karuwa, domin ɗarika daban, addini daban. Addini aka ce an cika, ɗarikan nan cikin addinin ya fito, ba sabon magana ba ne, cikin addinin ya fito. Domin idan ka ɗauki Ƙur'ani za ka fidda istighfari, an ce maka kayar wani aya. In za ka ɗauki Ƙur'ani ka fidda ayan salati, an ce ma kayar wani aya. Haka da ka ɗauki Ƙur'ani ka fidda la ilaha illallah, an ce ma kayar wani aya. Ashe wannan ɗarikan nan yana cikin Ƙur'ani. Shehu Ibrahim na ce mana wai ɗarika ussisat bis sunnati wal furqani. Wai ɗarika, wanga ɗarikan ga da muke yin ga, an assasa shi ne akan littafin nan na Allah, sa'annan an assasa shi ne akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba abu ɗaya da zaka gani, hatta rufe ido, rufe ido, mutum yana zikiri yana ya rufe ido, muna da hujjan shi. Idan mutum yana zikiri yana kaiwa dama, gaba, baya, duka akwai hujjan shi. Amma saboda karancin lokaci kuma akwai malumma. To darikan nan yadda nake bin dan uwana in karbi sunan Allah, haka ake bi a karbi, ko akwai ruwan da ake karba? Da farko ya ce mana sharatin farko shine an yahtara al-muridu ko an yahtara al-muslimu, shine mutum ya zabi muqaddaman taqiyan, ya zabi muqaddami mai tsoron Allah, sahihal izini, mai ingantaccen izini, muttasilan sanaduhu bi shaykhi walau bi wasa'ita. Wai mai karban darika, zaka nemi mukaddami, mukaddaman suna da yawa, ka duba wannan ya fi tsoron Allah, ka duba wannan izinin shi sahihin izini ne, ko wannan izini ne zama da ya dangantu zuwa ga Shehu Tijani, ko da da wasa'it ne. Wannan ya karbi annun wani, misali na karbi darika annun Zaimul Harka, Zaimul Harka ya karbi darika annun kakan mashi Alhaji Harun, ashe Alhaji Harun ya karbi darika wurin Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim haka haka har ya kai zuwa ga Shehu Tijani. Wannan shine wasa'it, kowannan yana yiwa. Sannan sharati na biyu shine an yi hafiza salawat, an yi hafiza khamsu salawat alal awqati wa fil jama'a, shine mutum ya kiyaye salloli guda biyar kuma akan lokaci, sa'annan bugu da kari cikin jama'a. Wannan sharati ne. Sannan sharati na bakwai shi ya ce muna wai an yakuna sadikan fi aqwalihi wa af'alihi. Nan ne akwai wasu rigingimu kadan. Shine mutum ya zamo mai gaskiya fi aqwalihi, a wurin zartutukansa, wa af'alihi, kuma a wurin aikaceceniyansa. Wannan sharadi ne cikin dariƙa. Kuma maluma suna ce mana idan sharadi ya faɗi, to kusan ba mashrutun, ba mashrutun ba shi. Amma yanzu misali ya kai idan mutum na gefe bai dariƙa, da ya shiga dariƙa shi zama makareci, da ya shiga dariƙa shi zama makareci.
Akwai abin da mutane ke sarrafuwa a kan shi, wa ma alaihi min huquqin nasi yagramahu al-maula bil iltibasi. Wannan magana aka yake, amma shi ma yana da sharadi. Wai da farko, abin da ke wuyayen mutum na hakokin mutane, ka karbi bashin wani, ka karbi kuɗin wani, hakkin wani na wurinka, sai Allah ya sa baka iya ka biya ba har ka mutu. To amma da sharadi, maluma sun ce muna ya kamata ya zama da kana da niyan ka biya, Allah bai ga dama ya baka daman ka biya ba, sai ya kashe ka. Da ya kashe ka, to wannan Allah zai duba a cikin taskansa na ainihin ilahiya, na rahmaniya, ya cire wannan abin nan ya biya ba tare da an taba ainihin hakinka ba. To amma wasu mu sun fake, ya ci kuɗin wani, ya ci hakin wani, ya taka hakin wani, she cewa ba komi, shi dan darika ne. Darikan nan, a Shaykh Ibn Ali Ad-Dakkaki yana ce muna, wai man arada suluka hadha tariq alaihi an yatakhalla min al-awsaf az-zamima. Wai duk wanda ke neman shiga wanga darika, to ya kamata ya tubu. Akwai wasu halayya wanda yake abin zargi, ka fita kai. Akwai cin amana ciki, ya kamata ka kiyaye cin amana. Sannan jahilci, sa'annan girman kai, sa'annan hasada, sa'annan ƙarshe shi ce wan namimati ila gairi zalika minan najasatil ma'nawiyya. Wai ka kiyaye karya, ka kiyaye hasada, ka kiyaye cin amanar mutane. Shan da ya lissafa ababa daidai 15, ƙarshe shi ce da wasu wannan ma yana daga cikin dauda na ma'anawiya. In an ce dauda na ma'anawiya, ana nufin daudan zuciya. Ɗarikan na ana bayarwa ne ya wanke zuciya. Idan kana cikin wani hali daban wanda ke bai da kyau, ya kamata ka shiga ɗarika mu ga sakiya. To amma da ka shiga ɗarikan kuma shi zama na lokacin abin ya karu, to gara kamar ɗarikan ka huta, gara ka bari. Sa'an nan shi ce wai alaihi bil aks, na riƙa sheka kuma da sun kuya wannan abin nan, ai alaihi an yatahalla min al awsaf al hamida, ya kamata ya hau zuwa ga sifofi wanda ke abin yabo. Ya kawo al'ilmi, ya kawo alhaya, ya kawo su, ya kawo su har daidai 30. Idan mutum na neman karin bayani, duba al-Qutufu Daniya fi Riyad Tariqati Tijaniya na Ahmad bin Shekhani, zai ga wanga zuttuka. Juz'i na biyu zaka gan shi haka. To idan mun bar wannan na farko kuma, idan mun koma na ƙarshe, Shehu Tijani yana cewa cikin sharatin nan shine Allah yukhziya ahahu fi tariqa, kada ya nemi tucen dan wanshi a cikin ɗariƙa, saboda tucen mutum a cikin ɗariƙa tuca ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Shehu Tijani, kulli ashabika la yuzini, ka gaya masa habbanka kada su cuce ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shehu Tijani ya ce, ya za su cuce ka, kana inda kake suna inda suke? She ce bi izayati ba'dihim ba'da, da tucen sashi da suke masashi. Kana kallon dan wanka nan darika, amma za ka taimaka wa wani ya hau kan shi ya taka, za ka taimaka ma wani ya hau kan shi ya taka, alhali ko yana cikin sharati ka kiyaye. Sa'an nan daga cikin sharatin nan za ka girmama dukkan wani shehunan ɗarika. Hasho Ibrahim na cewa wai mu'azziman li ahlihi jami'a la siyamal khassatu kun muti'a. Wai ka zama mai girmamawa ne ga 'yan darika Tijaniya gaba ɗaya. Duk ran da mutum ya shi darika Tijaniya akan shurut kuma yana bi, ya zama waliyin Allah. Haka Shehu Tijani ya faɗi. Amma bi shart, ya kamata a same ka kana yi. Ka zama mai girmamawa ne ga 'yan uwayenka. Shi ce wai la siyama, balle ma alkhasatu, khasawa. Su wane ne hasawa? Mukaddamai, shehunnai, halifofi. To yanzu sakankaninmu ya kai wasu muridan ma ana zagin shehannan, yaushe dai girmama nashi? To yanzu sa'an mu zo, wane ne ɗan dalika tukuna? Zai yi mutum kana tara jama'a, kafi zai yi mu tara jama'an maulidi, in baka wazifa, baka hailala, Baka lazimin safe, baka lazimin marance, kai ba dan darika ba ne, kai mai yin maulidi ne. Amma idan an same ka, ko da kai ba kowa ba ne, baka da karatu, baka da komai, kana lizimtan wazifa akan sharati, kana lizimtan lazumi, la ilaha illallah da sauransu, to wannan kai ne dan darika. Sa'an nan abin da ya kamata mu sake ganewa, wani bai iya fidda wani ɗarika, ba abin da ke yiwuwa ba ne. Wani bai iya fidda wani ɗarika. Wani rana mun je Accra mu da Shehu, muka ziyarci Imam Hassan Cisse, Allah kara mai yadda. Da muka ziyarce shi, shi sarkin Dagomba ya shigo da wasu samari, wai sun ce sun damu, wai wani shehu ya ce ya fidda su ɗarika. Imam Hassan ya yi dariya har kwalla na fita nan gan shi. Ya yi dariya, ya yi dariya, shi sa sun zo wurin Shehu Hassan ya sake lakanta musu ɗarika. Shi Shehu Hassan ya yi dariya, ya yi dariya matuka, ba don mun gan shi ba mun ce ba shi ma ke dariyan ba. Sai ya ce ai Shehu Tijani ya ce, wai jikan wani Shehu Tijani ya ce, Shehu Tijani ya ce, Sharif Salim ya ce ba wannan zai iya fidda shi ɗarika, ko da shi Shehu Tijanin ne, ba zai iya fidda kai ɗarika ba. Abin da ke fidda mutum ɗarika, idan ka rusa cikin sharuɗan nan ko da ɗaya ne, bi gairi uzirin, ba tare da wani uzuri ba, to ka fita ɗarika straight. Abin da ke fidda mutum ɗarika kenan shine ainihin takewan sharati. Abin da yake saboda tafiya ne akan hanyar Allah, kamin ma ka nemi shehun ɗarikan fa, shi da aka shimfida maka wasu shurut daidai guda shida, sannan ka nemi wanda ma zai baka ɗarikan. Shehu radiyallahu anhu yana ce mana: watlub murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan. Wai idan ka tashi neman mutumin da zai baka ɗarika ko zai ja ka zuwa ga Allah, watlub murabbiyan, ka nemi shehun da yayi reno. Shehun da yayi reno, dama shi ne zukata suke rena, ba gangan jikinka ba, zukatanka suke nema. Akwai malumman da suke renon gangan jiki, za a koya maka yadda ake alwala, a koya maka yadda ake sallah, zakka, haji da sauransu. Wani inda ya tuke kenan, wani ma wasali zai gwada maka. In ka ce kala rasulillahi, wa bai ba a wurin shi, shi ka ce kala rasulullahi, yana gwada maka wasulla. Akwai wanda suke neman ka, zuciyanka suke nema su gyara, saboda faɗin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama: inna fi jasadi mudghatan iza salahat salaha al-jasad kulluhu wa iza fasadat fasada al-jasad kulluhu ala wa hiya al-qalb. So uku manzo Allah ya faɗi, ya ce a cikin gangan jikin mutum akwai wani soka, in sokan nan yayi kyau to gangan jikin mutum duka yayi kyau, in kuma ya bata, gangan jikin mutum gaba ɗaya ya bata. Shi Annabi ya ce shine zuciya. Ba abin da ake wanke zuciya da shi sai zikirin Allah. Sai ya ce wai ka nemi shehun da ya yi reno. Akwai wani shehun da kanshi shehu ne na amsawan shatan mutane, ba wai ya san abin da ake ce ma shehunta ba ne ko ya san shehunta. Babban riga ne da mayafi da rawani yasa ake ce mai shehu. To bai iya ya wanke kanshi ba, zai wanke wani? Shi yasa shehu ya ce ka nemi wanda ya iya reno, zai hada salati, istighfari, la ilaha illallah, ya baka, ka ringa yi, ka ringa yi, ka ringa yi, ka ringa yi. Wa ka nemi irin wannan shehun. Khabiran ay aliman, ka nemi wanda yake masani ne, ya san shari'a, ya san hakika. Rashin sanin shari'a akan wasu ya sa darika ya zama wani abu daban a hannunsu. Komi kai ba komi, ƙarya ne. Abin da ba komi da bai kamata sunan shi ya zo wurin ba. In dai ba komi, bai kamata ba komi ya zo wurin ba. Lokacin da ka ce ba abu, lokacin kuma abin kenan. Lokacin, in ji maluma, wai idan an kore, an kore, to tabbatarwa ne. Wa nafiyun nafi ithbatun. Korewan korewa shine tabbatarwa. Watlub murabbiyan khabiran nasihan, ka nemi wanda yake ya iya nasiha. Me ake nufi da nasiha? Misali, idan mutum ya yi wani abin da bai kamata ba, kira shi tsakaninka da shi ka mai nasiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa: man wa'aza akhihi fi sirri faqad zanahu. Duk mutumin da kai abin da bai kamata, mutum ya kira ka tsakaninka da shi ya maka nasiha, wai ya ƙawata ka ne. Haka nan wa man wa'aza akhihi fil jahri faqad shanahu. Duk mutumin da kuma yayi wa dan uwan shi nasiha A cikin bainar jama'a, to hakikan ya walakanta mai shi ne. Ka nemi mutumin da in ya kira ka, wanga maluma sun ce muna matsayi ne na shehunnai. Shi ne Shehu na ce muna, wai lin nafsi aibun, lil fu'adi aibun, lil ruhi aibun, laysa fihi raibun. Maulana Zainul Harka yana mana bayani me ake nufi da lil ruhi aibun. Wai Allah ya yassare ma kai kashifi ne, kana ganin abin da ke faruwa kamin abin ma ya zo. Misali, Allah ya gwada maka ga dan uwanka ko almajirinka ya fito gidan karuwa, kana zuwa ya tambaye ka ina ka fito, shi ya ce masallaci. Ko ya fito gidan caca, ina ka fito, ya ce masallaci. Shi ya ce karyan banza, ba gidan wacce ka fito ba. In ji Shehu, kai shehun da kai haka kana da problem. Kai shehun da kai haka kana da problem. Watlub murabbiyan khabiran nasihan kamila irfani. Ka nemi mai cikakken sanin Allah. Mai cikakken sanin Allah, lokacin da wahala ya kai wahala, lokacin kuma yake sanin Allah ya kara, lokacin yake taraki, lokacin yake taraki. Idan misali Shehu Ibrahim na ce muna, iza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yasurru wa ma yubki, ma yasurru wa ma yubki. Abin da ke sa farin ciki da abin da ke sa kuka, siyanu indi, daidai ne a guna, daidai ne a guna. Abin da ya bata min rai da abin da ya sa ni murna, duka daidai ne a guna. To ka nemi irin mutumin haka, cikakken sanin Allah shi ke kawo wannan. Law ya'lamu al-insanu war rahman yalka shurura dahikan insanu. Wai da al-insanu, da mutum ya sani man rahman, wane ne Allah, yalka shurura, zai rinka haduwa da sharri, sharri bayan sharri, ina mai dariya. Idan za ka samu Allah cikin wani sakewa, bai kai ka samu Allah cikin sanani ba. Saboda an jarrabta ka ne aka ga ci jarraba wannan sha rezin ka da yawa, sha rezin ka da yawa. Amma ka samu shehun da in ya ga daɗi yau ya ce maka Allah, in gobe ya samu daci shi ce maka wani abu daban ne. To wanga tafiyar shi da Allah akwai matsala. To Shehu Ibrahim wai kaka nemi irin shi imaman wannan, saboda yadda da shi da aka yi, aka yadda cikin komai shugaba ne. In an nemi kirki a je wurin wani, in ma za a nemi ma wani abin da za a yi na walakanci ya hakura a ce a je wurin wani. Salihan, can shi ke da wahala. Mutumin kirki, gane mutumin kirki yana nan. Ya ake gane mutumin kirki? Za ka mai abin bacin rai ya haɗiye, amma ran da kai ma wani shi she kira kai ma nasiha. Abin da kai ma wani baka gyara ba, shi kuma wani kai ma da aka ma kai ma ka yi haƙuri. Wannan duk wanda ya tattara wanga sifofin, shi Shehu Ibrahim ya ce mallikhu nafsaka fala tudabbir. Ka mallaka mai kanka, kada ka waiwaya. Wa kun kamaitin. Maluma sun ce mu ringa gyarawa, an ka ce mayyitu, mai shirin mutuwa kenan. Mu dukan ga mayyitu ne. Amma kun kamaitin, ka zamo kaman matacce, gashi kwance ran ya fita gaban mai mai wanka, ka gangawa ya mutu bai da kanshi. Ka zamo duk shehun da ya tattara wanga sifofi shi ga duka, to ka doki kanka gaba ɗaya ka bashi. In ka mallaka mai, fala tudabbir, kada ka waiwayi wani shehu. Saboda in kana son kai tafiya mai kyau zuwa ga Allah, dole ka kama mutum ɗaya. Ka kama mutum ɗaya, yana tafiyar da kai, yana tafiyar da kai, yana tafiyar da kai, har a samu yadda ake so. Amma duk shehun da ka kama shi ba Allah yake gwada maka ba, ka rabu da shi, dan suku ne kawai. Mai suku ne. Amma wanda zai kama ka ya gwada maka Allah, wannan shi Shehu Ibrahim ke nufi da shehu. Amma yanzu misali, darika a hannun wasu ya zama wani abu daban. Mutum zai damfara shi ya ce maka wai shi dan darika ne, ma'ana darikan ya share abin da ya yi. Ba gaskiya ba ne fas. Ba gaskiya ba ne. Shi yasa ya kamata mu gyara tafiyarmu. Sannan akwai wasu ababa kuma da ke faruwa, shine misali,
Malam, wa ba shi da yin.
Maganar mu na ƙarshe, misali abin da muka koyar ga gaba ɗaya shi ake ce ma ɗariƙatu Tijaniya. In ma akwai ɗariƙar kadirikan kadiriya, ni ban san wannan ba, ba shi kai yake ba. In shazaliya, an naqshbandiya yana nan, ba shi kai muke ba.
Amma Tijjaniya wannan, me ke ci mana tuwo a kwarya? Ya za a ce ɗarika zuwa ga Allah kuma a nasabta sunan wani a jiki? Duk wanda ya wanga tambaya yana da manufa. A ce tarikatullah, gaskiya ne, tarika ne na Allah, amma ina za ka ga Allah ya baka? Dole shi ka bi don wanka mutum. Mutum zai ce maka darika na Allah ne, istighfari da salatin nabi da la ilaha illallah ai ba sabon ba ne. To ya za a ce shi ka bi wani ya baka? To idan mun koma kan Sayyidina Ali, ya zo kan ma hadis a cikin Sahih Ibn Hibban, Annabi Musa ya nemi Allah ya bashi wani abin da zai kebantu da shi yana yi. Allah ya ce mai ka kama la ilaha illallah. Ya ce ya Allah, ai kowa na faɗi. Ya ce ya Musa, da za a kawo la ilaha illallah a cikin ma'auni ɗaya, a kawo duniya da kasa, sama da kasa duka ma'auni ɗaya, da la ilaha illallah na yarin jaye shi. Ma ai Annabi Musa shi ke koyar da mutane addini, me yasa ya nemi wani abu secret? Ana nema kenan. Ka duba cikin Sahihu Ibn Hibban zaka ga wannan magana. Sayyidina Ali ya nemi haka wurin manzon Allah, ka kebance ni da wani abu wannan zan rinka ambatonka da shi, in rinka kiranka da shi. Sayyidina Ali, Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Sayyidina Ali ka kama la ilaha illallah. Shi ma ya sake faɗin wanga maganan cewa ai kowa na faɗi. Shi ya ce ya Aliyu, ya ce duniya ba za ta tashi ba shi an rasa mai faɗin la ilaha illallah. Sa'annan a kawo la ilaha illallah a cikin ma'auni ɗaya, a kawo duniya da lahira a cikin ma'auni ɗaya, har wa yau abin da zai rinjaya shine la ilaha illallah. Ina jin nan za mu saya, amma maganar mu na farko shine batun ɗarika. Mutum yana ya buga ƙirji ce na fidda kai, karya ne, karya ne, ba mai fidda wani ɗarika. Na ƙwace ɗarikanka, kari ko shehun da ya baka, in baka taki sharati ba bai fite ka ɗarika, bai iya fite ka ɗarika. Ɗarika shi muka faɗi ne istighfari, salatu ala nabi, la ilaha illallah, wannan shine ɗarika. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. التكبير، التكبير، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. فضيلة الشيخ أستاذ Shu'aib Sisi, Allah ya saka da alkhairi. Nasiha da malam ya mana, Allah sa mu ji mu yi aiki da shi. Ya mana zantuttuka masu amfani kan batun ɗarika. Mu yi ƙoƙari kan mu zama 'yan rakiya. In baka ansa ba, yi ƙoƙari ka anshi. Kuma in ka ansa, a rinka samun muzawiya, mu rinka zaman wazifa, muna kulawa da lazimin safiya, lazimin marance, hailalan juma'a. Da wannan kake zamowa cikakken ɗan ɗarika. Haka malam ya mana zance game da kaka fake da ɗarika kana keta alfarman Ubangiji. Malam na cewa wa aminu makrillahi billahi jahilun wa khaifu makrillahi billahi arifun. Dukkan wanda ya amince da kamun Allah, zaton shi wai ya san Allah, tun aka ce te ka kamo wanda bai san Allah ba ka doko shi, kana barna, kana cewa wai na Shehu ne, wannan barna ne a cikin ɗarika. Ƙarshen maganan malam ya mana magana zuwa ga siffofin irin shehun da ya kamata ka mallaka kanka ka bashi. Muna gode ma Allah, mun yi katari, mun yi dace da ire-iren waɗanga shehannai. Siffofin ga da malam ya nuna, ka duba shehannan da muka sallama kanmu muka ba su, ina nufi irin su Za'imul Haraka, falillahi alhamdu, waɗanga siffofin ga duka za ka same shi tare da su. Saboda aka duk wanda ya yi jiki da su, shi kaga ya zama mutumin kirki. Allah kara musu lafiya da yawancin rai baki ɗaya. Da yake zama ne na angwanci, ba zai yi mu bar nan ba da an mana zance ko da kalma ɗaya biyu game da batun angwanci ba. Ga ango yana bukatan, tare da malami ne, amma yana bukatan nasiha ɗaya biyu don aure zai yin nan. Ko yaya, in ka san wani abu baka san wani abu ba.
Dole.
Don haka za mu gayyaci babban malaminmu, shi ne Fadilatu Shaikh Ustaz Ilyas Ali Al-Mushakkir, Imamu Malik.
Zai mana zance na mintoci 15 munasaba game da abin da ya zaunar da mu kan batun aure, nasihan da zai yi ma ango. Akramakallahu.